To irin wannan hali da haƙuri na bayan Allah ba kowa ke iya daurewa ba, sai wanda Allah ya zaɓa. To Allah dai ya datar da mu, amma abubuwa ne masu wahala. Shi ya sanya duk wanda zai ce maka malamin addini ya bar karantarwa ya shiga siyasa, to yana so ya ɓata wa malamin mutuncin sani. Zaka ji suna cewa wai siyasa, ai sai na Umar yayi siyasa. Kwarai da gaske. Akwai ma littafi da Ibn Qutayba ya rubuta, sunan shi Al-Imama wa Siyasa. Ya haɗa imama na Shi'a kenan da siyasa na hulafa kenan. Amma ba ita ce irin wannan ba. Idan ka ce irin siyasar da sai na Umar a lokacinsu aka yi ita ce wannan siyasar, to in ana neman wanda ya zagi sahabbai ka a ƙara gaba a same ka, kai ne number one. Ba rashin adalcin da za ka yi ma sahabin Annabi ka danganta wannan ƙazamar siyasa ta yanzu ta zalunci, rashin tausayi, rashin imani, almubazzaranci, ba ma ruwanta da addini gaba ɗaya, ka danganta ta da shi. Wannan ba ƙaramar rashin adalci ba ne. In ana neman wanda ya tauye haƙƙin sahabbai, ya ci mutuncin sahabbai, to kai ne number one, in dai wannan siyasar ita ce. Kai ba ma su ba, ko baya lokacin su Shagari ka ce irin siyasar su irin ta ce irin wannan, wallahi ƙarya kake, kai ka sani. Babanmu makocinku, tunda ba Malam Umar kun san shi, Alhaji Shehu Sifili, Allah ya mishi rahama. Tuntuni in lokacin sanyi ya zo, sai ya kawai in ya ga mai tallan kayan sanyi, hular sanyi, suwaita ne, waye, kawai sai ya kira shi, sai ya gaba ɗaya a zo tsakar gida a juya, a kira ya makota, kowa ya zo ya gwada wanda ya mai ya ɗauka. Kowa duk wanda ya mai ya gwada kawai ya ɗauka. Ba fa yayin shi ba, ƴaƴan makota. A lokacin fa ba wai ya riƙe wani mukami ba ne, a'a, yana tare da irin su Alhaji Umaru Dikko. Ya ga alherin da suke, ya ga abin da suke, ya zo yana yi. Yanzu ka haɗa wannan irin siyasar su Alhaji Shehu Sifili da irin siyasar su Alhaji Umaru Dikko da wannan siyasa ta rashin tausayi da rashin imani da rashin jin kai da rashin sanin Allah da ake a yanzu, ka haɗa su? To da haka ba ƙaramin kuskure ba ne ka ce wai malaman addini su shiga siyasa, ai sai na Umar yayi siyasa, sai na Abubakar yayi siyasa, sai na Ali. Wallahi ba irin wannan siyasa suka yi ba. Su sun yi siyasa ne na amulki mutane ala asasal adli bil Qur'ani. Shine asasin su, su yi adalci da Alqur'ani. Domin Allah ya ce wa Annabi mene? Fa zakkir bil Qur'ani man yahafu. Saboda haka Alqur'ani da shi suka yi amfani. Mun sha karanta kissoshin sai na Umar da zai ɗau hatsi a kafaɗar shi ya bi gida gida inda ba ci bai bayar. Haka yan siyasa yanzu ke yi. Idan yana ana lissafin kuɗi na gwamnati ko al'amari na gwamnati, ana ƙarewa zai hure fitilar kwai, fitilar kwai a ci balbal. In an yi magana ya ce a yanzu mun ƙare maganar aikin da Allah ya samu, wannan da za mu yi hirar mu ce. In muka yi hira da hasken wannan fitilan, Allah ya tambaye ni tashi kiyama ya zan yi? Sai na Umar ne ya faɗa ya ce da zan sa kafa ta ɗaya ta dama aljanna, ta guba ta shiga ba, ba ni da yaƙinin na cika ɗan aljanna sai tagun ta shiga. Saboda ina tsoron Allah, haƙƙin bayi da Allah ya ɗora mu. Sai na Umar ne suna zaune da mutane, barewa ta wuce da gudu, kura ta bi ta, ya ce wai wai wai, akwai matsala. Kura da ba ta san mutane ta zo ta shiga cikin mutane ta bi barewa, lalle akwai yunwa a daji. Ya tara maharba, ko kuka san duk wani labi da duk wani kwararo da duk wani loko da dabbobi ke shan ruwa. A ringa siyan dabbobi a cikin gari masu na ƙasa ko wanda suka gajiya, a ringa yankawa ana jefarwa a daji domin namun daji su ringa samun abin da za su ci. A daji fa ya adalci, ba gari ba. To ta ina zaka haɗa siyasar irin sai na Umar da wannan kwamacala da ake da badakala da ake a yanzu? Wai shugaban INEC na gani a ƙarƙashin IG, wai suna maganar za a siya ma 'yan sanda da jami'an tsaro waɗanda za su yi aikin zaɓe, ko an siya ne ma, an siya musu gesha na miliyan kaza, an yi wa ne na miliyan 100 kaza. Yanzu kai a zaɓe ka taɓa ganin an ba wani ɗan sanda na abinci gwamnati? Ɗan siyasan da ya tsaya shi zai ba su. Biliyoyin kuɗi aka ɗauka yanzu a kan gwamnan Adamawa da gwamnan Kano da suka koma APC ko suke da shirin koma APC kamun su koma a yau misali. To a yau kuɗin da gwamnati ta kashe akan wannan ana maganar tsakanin biliyan 6 zuwa biliyan 7.5. An ba mutane 2,000 ko 3,000 uku da t-shirt da aka buga, sun fito gefen titi suna ɗaga tutar APC, kuma ka san ƙarya ne.
Dan Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Duk wanda ka gani koda yana dariya, yaƙe yake. An ba su wani abu ne su fito. To wannan siyasar ce zaka danganta da irin siyasar sai na Umar? Wannan ai iyakar rashin adalci da iyakar raina suke nan wallahi. In malami zai siyasa yanzu, ya san ya shiga fage na rashin tausayi, na rashin imani. Amma inda zai tsaya kamar yanda Sarkin Musulmi Dasuki ya faɗa. An zo an matsa ma Shagari ya takara. Ce to Malam Ibrahim, ai tunda an ce in takara, kai sai ka zo ka yi a madadina. Ya ce a'a. Ka je kai takara, kai ka saba siyasa. Ka yi kaza, ka yi kaza, ka je ka yi, mu za mu bi ka da addu'a, za kuma mu baka shawara. Ma'abocin addini ya tsaya a mai ba da shawara, a mai ba da haske akan abin da ake ciki, ba wai ya ce sai yayi ba. Domin shigan sai ta ɓata ka, ta ɓata kuma al'umman, saboda kai in ka ɓata abu, to wurin wa za a je kuma? Saboda haka ya kamata malamai su kiyaye wannan. Allah ya datar da mu.